Samun ƙalubale kamar a jihar Kano ko kuma kasashenmu na arewacin Najeriya, kamar ma ba su ma wasu mu da dama su ma gamsu ma cewa da akwai cutar ba. So a wannan yunkuri, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a Khadimul Islam, kullum dama tunaninsa akan al'ummarsa yake. Duk da ba mu taɓa samun kes makamancin wannan a jihar Kano ba, amma ya ba da umarni da cewar lallai a zagaya tashoshi na mota, masallatai, coci-coci, kasuwanni, wanda yau ɗin nan da daddaren nan muka fara da kwamishina na environment da permanent secretary na environment da ni as manajan director na REMASAB da dax dax ɗinmu gabaki ɗaya daraktoci. Muka fita muka je muka fara da tashar Kano Line ta Naibawa, daga nan muka tafi Unguwa Uku, kuma alhamdulillah mun samu haɗin kai ga shugabannin wannan gurare. Illa ƙarin jan hankali ga al'umma gaba ɗaya na jihar Kano da mu ci gaba da addu'a, mu kuma yarda da cewar cutar coronavirus akwai ta. Tunda Allah bai kaddara mana ita ba, muna roƙo kada Ubangiji ya jarabce mu, kuma al'umma su ƙara ba da gudunmawa wajen tsaftace muhallinsu da hannuwansu. Kamar lokuta da ake yawan wanke hannaye, dole ne sai an ƙara lokaci lokaci. Ka taɓa kaza, ka ɗan yi aiki ko tuƙi ko tafiya, ka je wani guri, a samu sabulu ko kuma abun sanitizing na hannu a ƙara wanke hannuwa. So kusa wannan su ne jan hankali. Haka kuma gobe idan Allah kai mu Juma'a, da wurwur za mu shiga masallatan Juma'a, za mu je mu feshi na maganin sauro da kuma magungunan da aka kawo da za su ke yaƙi da wannan cuta ta coronavirus. Haka kuma har ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, za mu shiga coci-coci su ma domin yin.